Sannan mu ce mu 'yan Gusau ta ɗai, mu ce saboda kawai son zuciya irin namu, mu ce dole dole sai ta zauna cikin garin Gusau ta ɗai, ba mu da hujja. Sannan ne ko yawa ne wannan wanda muka rena waɗannan Gusau ta biyu ɗin nan ta mu yawa, saboda su adda ward shidda, mu adda ward biyar. Sannan ne su sun yi mu buƙatar tsaro. Duka abun da aka buƙata na more rayuwa, 'yan Gusau ta biyu ɗin nan sun yi mu buƙata ta yi, kama da sha'anin karatu ne, tsaro ne, ruwan sha, hanya, duka sun yi mu buƙata. Ba na shakku idan za a aza kowane ɗan takara akan sikeli, ba na shakkun cewa ni na san nawa ɗan takarar wanda na kawo tallatai, to nawa ya cancanta bisa ga na kowa, duba da yadda ko da yaushe talakawa ne gaban shi. Yanzu hakan ga Alhaji Aminu Mada ya ɗauki matashi 150 zuwa makarantar Zakas, free education. Ya ɗauki mutum 150. Kowane ward da ya tashi yana da yara, amma ba cewa yara na ku je ku kawo mutanen ku ba, a'a, kiran yayi kowane ciyaman na PDP na ward, ya ce haɗa ni da sakataren ka, ga sakatare na cewa da niyya a je a zaƙulo yara waɗanda ba su da kamar gata hakan ga marayu, waɗanda ba su da maga isa, waɗanda ba su da waɗanda za su ɗauki nauyin karatunsu zuwa makaranta, kuma suna da ra'ayin karatun nan. Ya aka je aka na zauna da sakatarorin, ne ce to kowane sakatare ya je ya zama da ciyaman na ɗin shi, a kawo min mutum biyar biyar daga kowane ward, ward 11 da aka gari mu cikin garin Gusau. To alhamdulillahi, aka samu nasara, aka zaɓo mutanen ne intattu kuma waɗanda an mabukatan, aka zo aka sa su a makaranta. Zaka sa sun fara, ina ganin yanzu tsawon wata 4 da suka wuce sun fara karatu. Kujerar ma da hito, wallahi da ƙarfi aka sa shi ya hito ta. Amma ni a nawa ganin, a nawa ra'ayin, Alhaji Aminu ma da ya girmi ciyaman kujerar ciyaman Gusau Local Government a nawa ganin. Amma saboda ku sannan wallahi zaman da ne a duniya ban taɓa zama da wani mutumin kirki wanda ya kai Alhaji Aminu Mada zama mutumin kirki ba.
Wannan shiri namu mai suna Dimokuraɗiyya Ke Kira. Wannan shiri shiri ne da kan tattauna da 'yan siyasa da masu ra'ayin siyasa wanda suke tattaunawa akan sha'anin da ya shahi siyasa ita kanta a duk lokacin da sha'anin siyasa ya taso. Wanda a wannan rana muna tare da Honorable Naziru Yahaya Ali Gusau, wanda aka fi sani da suna Nazirun Hajiya. Matashin ɗan siyasa ne wanda an ka daɗe ana damawa da su, ana faɗi tashi da su a cikin jam'iyyar PDP ba tun yau ba. Kusan duk wanda ke cikin wannan jam'iyya ya kalli wannan matashi ya san da shi, kuma ya san irin rawar da ya taka. Sai dai a kusan an fi sa yana taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa Injiniya Aminu Wakili Mada ya zama shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau ko kuma kantoman ƙaramar hukumar mulkin Gusau, wanda haka ne yasa mun haga ya cancanta a ce mu gayyato shi ya zo a wannan gidan TV tamu mai albarka, wato Mai Biredi TV, domin bayyana ma al'umma ta ƙaramar hukumar Gusau akan cancanta wannan ɗan takara a nasa wanda ya ga ya cancanta a ce ya jagoranci al'ummar a garin Gusau. Malam Naziru, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri namu.
Yawwa, masha Allahu. Ina muku barka da wannan lokaci. Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan gayyata da aka mun ta musamman cewa a matsayina na makusanci ga Alhaji Aminu Wakili Mada. Ina ganin kamar shi yasa aka cancanta a nemo ni saboda a tattauna da ni game da halaye da kuma qualities na Alhaji Aminu Mada. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan gayyata. Abu na farko da zan ce, Alhaji Aminu Mada wani mutum ne wanda ya fito daga garin Mada a cikin jihar Zamfara, Gusau, a Gusau ta biyu. Ɗan Mada ne kuma ɗan ɗan wakilin Mada ne. Alhamdulillahi, duka masu kallo, ina ganin idan ka kasa kashi 100, to insha Allahu kashi 80 sun san akan wa nake magana. Saboda na ɗai, idan baka san alherin shi ba, kaji ko kuma amma wani kusa gare ka. Alhaji Aminu Mada cikin yaƙin neman zaɓen da yake, ko kuma in ce cikin yaƙin neman wannan kujera da yake ta ciyaman na Gusau Local Government, in Allah ya so, in Allah ya yarda, Alhaji Aminu Mada akwai irin abubuwan da ya bullo da su na ci gaba wa'inda duk wani dattijo, yaro, matashi mai son ci gaban jihar Zamfara To yana buƙatar irin wannan huɓɓasa ta Alhaji Aminu Mada. Duba da yadda Alhaji Aminu Mada yanzu haka bai riƙe da muƙamin komai. Alhaji Aminu Mada ya yi hand pump wanda ake ce ma borehole na buga-buga kusan ƙwara 28 cikin garin Gusau. Yanzu hakan ga Alhaji Aminu Mada ya ɗauki matashi 150 zuwa makarantar Zakas. Free education, ya ɗauki mutum 150. Kowane ward da ya tashi yana da yara, amma ba cewa yara na ku je ku kawo mutanen ku ba, a'a, kiran yayi kowane ciyaman na PDP na ward, ya ce haɗa ni da sakataren ka, ga sakatare na cewa da niyya a je a zaƙulo yara waɗanda ba su da kamar gata hakan ga marayu, waɗanda ba su da maga isa, waɗanda ba su da waɗanda za su ɗauki nauyin karatunsu zuwa makaranta, kuma suna da ra'ayin karatun nan ne. Aka je na zauna da sakatarorin, na ce to kowane sakatare ya je ya zama da ciyaman na ward ɗin shi, a kawo min mutum biyar biyar daga kowane ward, ward 11 da aka gare mu cikin garin Gusau. To alhamdulillahi aka samu nasara, aka zaɓo mutanen nan intattu kuma waɗanda an mabuƙatan. Aka zo aka sa su a makaranta, zaka sa sun fara, ina ganin yanzu tsawon wata 4 da suka wuce sun fara karatu. To wannan mutumi ni abin da nake gani abun a yaba mashi ne kuma a jinjina mashi. Duba da yadda cikin jiha, cikin garin Gusau dai, garin Gusau da Gusau ta ɗaya da Gusau ta biyu ɗin, ba na shakku idan za a aza kowane ɗan takara akan sikeli, ba na shakkun cewa ni na san nawa ɗan takarar wanda na kawo tallatai, to nawa ya cancanta bisa ga na kowa. Duba da yadda ko da yaushe talakawa ne gaban shi. Sannan idan mai kallo ya san waye Alhaji Aminu Wakili Mada, kuma ya taɓa kallon hira ta da gidan TV irin Gamji, irin Musuwa da dai sauransu, bai da abin da yake faɗi, shi bai hito neman kujera ba ko samu ko rai ko mutuwa. A'a, ya hito idan Allah ya bashi ya gode, idan kuma akwai wanda ya cancanta Allah ya bashi kuma zai goya mai baya. To mutum ne wanda ko da ya taso, ina ganin shine mutum na farko a garin Zamfara wanda ya fara kawo mana motar drill, wayanda su ne Abu Drill da aiki ne da kamfanin shi. Kuma sannan ne ba wai ya fito neman takarar gaba ne ko a samu ko a yi rai ko a mutu. A'a, ya fito ne saboda ci gaban da a cikin zuciya ta yi wanda yake son ya kawo al'ummar jihar Zamfara. Saboda mutum nawa ya riƙa ciyaman Gusau Local Government? Mutum nawa ya riƙa ciyaman Gusau Local Government? Amma wani irin ci gaba ne aka samu? Sannan ne ina jan hankali ga mutanenmu. Ni dai sunana Naziru Yahaya Ali Gusau. Kowa ya sani, ya sani ni ɗan garin Gusau ne kuma ɗan Mayana ne, kuma sannan ɗan Gusau ta ɗaya ne. Mu al'ummar Gusau ta ɗaya ya kamata mu dawo da hankalinmu kan me aka kira siyasa. Siyasa fa ana buɗa ta ne kowa ya samu, saboda a cimma abin da ake buƙata, saboda al'ummar da muke jagoranta su san cewa muna yi don su ba don kanmu ba. Me yasa nace hakan ga? Yanzu in kai duba da cewa kusan mutum nawa ya hito na neman kujerar Gusau Local Government, kuma alhalin daga Gusau ta ɗaya ya hito. Idan na fara lissafa muku irin kujerun da adda Gusau ta ɗai, to lokaci ba zai banni ba. Muna da mutane da yawa waɗanda aka samu cikin Gusau ta ɗaya, musamman in zan fara da yankina. Yankina yanzu kawai muna da abun ga SSG yankin Mayana Ward. Muna da Alhaji Wadatau Madawaki, yankina yake, duka 'yan Mayana Ward ne. Sannan Allah ɗaya san kujerun da ke jiran mu. A'a, to sai mu ce kuma ƴar kujerar da ta rage wadda muka ganin ita ce za a yi wata huɓɓasa gare ta, ta Gusau, chairman Gusau Local Government. Kuma sannan mu ce mu 'yan Gusau ta ɗai, mu ce saboda kawai son zuciya irin namu, mu ce dole dole sai ta zauna cikin garin Gusau ta ɗai. Ba mu da hujja. Sannan ne ko yawa ne wannan wanda muka rena waɗannan Gusau ta biyu ɗin nan ta hi mu yawa, saboda su adda ward shidda, mu adda ward biyar. Sannan ne su sun hi mu buƙatar tsaro. Duka abun da aka buƙata na more rayuwa, 'yan Gusau ta biyu ɗin nan sun hi mu buƙata ta yi. Kama da sha'anin karatu ne, tsaro ne, ruwan sha, hanya, duka sun hi mu buƙata. Ai, duka sun hi mu buƙata. Yanzu daga nan in ka tashi zuwa Magami, baka isa ka je Magami ba sai tare da escort. Baka isa ka je Magami ba. Wanda a Gusau ta ɗaya kuma ina da yaƙini, ina da tabbacin cewa bai san wa'annan matsalolin ba bisa ga 'yan Gusau ta biyu ɗin nan ne. Ba da shawara ga mai girma gwamna Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare, Ubangiji Allah ƙara kare muna kaiya, kuma Ubangiji Allah yadda ya baka wanga mulki lafiya, Ubangiji Allah ya saka wani lafiya. Abin da nake ba da shawara, akwai mutane ɓata gari daga cikinmu, daga cikin tahiyarmu, wayanda su ba nasarar tahiya suke so ba. A'a, me za su so, me za su samu da su da iyalinsu wanda za su raya gidajensu, abin da suke buƙata kenan. Ina buƙatar cewa Ka nemo amintattunka su tsaya su tantance maka su wa ya kamata su ja ragamar Gusau Local Government. Ina ba da shawara ga wanga abu. Sannan akwai abubuwan da ya kamata a ƙara waiwaye a kansu, a ƙara waiwaye a kansu kan maganan ciyaman Gusau Local Government ɗin nan ne. Akwai 'yan siyasa da yawa waɗanda su ba su san yaƙin da Alhaji Aminu Mada ya musu ba. Wallahi ni shaida ne, ganau ne, jiyau ne. Na ga lokacin da an ka canza zaɓen na 'yan conclusive, in ba za ka manci ba, na 'yan majalisu da Senate wanda aka canza. Akwai wanda ya zara wuƙa yana faɗin wallahi sai ya cika ma Alhaji Aminu Mada sanadiyyar wani ɗan takara, kuma ɗan garin Gusau ne. A dole cewa wai sai wanda ya wahala da kai shi kaɗai an naka ba, saboda wanda ya tare da kai, ka lura abun da ka bashi da shi ne zai ji mutane unhwani da shi. Amma shi wanda a can gefe, ko ka bashi baka ma san shi ba, bai san ka ba. A'a, wannan soyayyar ta wannan fatin ita ɗaya a cikin rayuwa ta. Dan mu abun da muke so lokacin nan ne, a'a, ya za a yi gaba ɗaya PDP ta yi shell, mu shi muke buƙata, babu ruwan mu da wane ne ya hito. A'a, ya za a yi PDP ta yi shell. Sannan wannan mutumin dole ko yana da wannan ra'ayi na rayuwa ta yi, idan ya haɗu da mutanen kirki, dole wannan ra'ayin nashi ya aje shi gehe.
A haka wannan magana da kai sai ya tuno mini da akwai masu ganin cewa wannan ɗan takara naku a kacokan jihar Zamfara ba a ma san shi ba, ko in ce garin Gusau a ma san shi ba, bai taɓa yin wani abu na alheri ba, sai yanzu da ya hito yana son takarar ciyaman ta Gusau Local Government. Asali ma ko zaɓen da an ka 2023 a ba da shi an ka yi shi ba. Me a gaskiya wannan magana?
Wannan magana ce kawai ta waɗanda ba su san shi ɗin ba, amma su manyan wayanda kusa da gwamnatin, ko kuma in ce har gwamnan ya san waye Alhaji Aminu Mada. Alhaji Aminu Mada cikakken ɗan PDP ne, tantagaryar ɗan PDP ne tun 1986 Alhaji Aminu Mada yake tare da gidan Atiku. Sannan ne ba alfahari nake ba, duk garin Zamfara kowa san Atiku Abubakar, to insha Allahu ta ƙarƙashin Alhaji Aminu Mada ya shiga gidan Alhaji Atiku Abubakar. Ina ganin ko ga yarinyar Asalam, ina ganin in ba zan manta ba, kuma sannan ban yi saɓanin fahimta ba, cewa mu na ɗauke ta da kanmu muka kai ta gidan Atiku. Ba ta san wa Atiku ba, mu na kai ta gidan Atiku. To Alhaji Aminu Mada shi uba ne, jigo ne cikin PDP, ba wai ɗan ɗa ba ne. Sannan shi ba ɗan hauri ba ne. Sannan Alhaji Aminu Mada, saboda zaman cika shi ɗan PDP, ina ganin in masu kallo ba su manta ba, tun ainihi sun san cewa ina tahiyar Matawalle. Ina ganin kamar nan ni shura wurin tahiyar Matawalle. Matawalle lokacin da ya zo, kowa ya san Matawalle ɗan PDP ne. Sannan kuma insha Allah, alhamdulillahi, mun samu shiga cikin gwamnatin Matawalle 100%, amma sai dai mi za a ce, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. To da Allah ya tashi raba alaƙar, sai Allah ya sa ya jarabci Matawalle da cewa zai koma APC. Mu kuma ko da ma PDP an ka samu, ba mu taɓa wani party ba in ba PDP ba. Alhaji Aminu Mada ba abin da ya ce, to idan Matawalle zai koma APC, ni ina PDP. Ne ce ni kuma uga duk inda kake ina nan niya, ƙafa ka ƙafata. To magana a ce wai ba a san Alhaji Aminu Mada, a'a, wanda bai san shi ba bai san shi ba, amma waɗanda adda muhimmanci su san shi din sun san shi. Wannan kujera da hito shine sa aka san shi, ko kuma in ce aka ganin kamar yanzu ya fara, saboda ya hito neman wani political appointment. Amma Alhaji Aminu Mada, wagga kujera ma da hito, wallahi da ƙarfi aka sa shi ya hito ta. Amma ni ana ganin, ana ra'ayin, Alhaji Aminu Mada ya girmi ciyaman kujerar ciyaman Gusau Local Government ana ganin. Amma saboda komi mahwari yake so yi, komi ana son a haushi step by step. Yawwa, to shine Alhaji Aminu Mada yake son ya fara daga nan ya kama ludayan abin. A shin zai iya ko ba zai iya ba? Saboda mutum ne mai gudun duniya, mutum ne mai tsoron Allah. Ko da yaushe na cewa idan mulkin gaba alheri ba ne gare ni, kada Allah ya bani, Allah ya ba wanda shine cancanta.
Yawwa. Dangane da borehole borehole Da kan ce duk da shi dan asalin Gusau ta biyu ne, shin waɗannan borehole borehole da ya a cikin garin Gusau kawai ya yi su, ko kuma har a cikin ƙananan garuruwan da ke zagaye da garin Gusau musamman, kuma cewa shin yanzu ya fara su ko kuma ya daɗe yana yin su?
Masha Allah. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Yanzu idan yanzu aka ciyamoma na ward ward, ina ganin in Allah ya so ya yarda wannan ɗauka za ta kai gare su, kuma sun san wa ke magana, kuma sun san kan wa ake magana. Alhaji Aminu Mada ya tattaro ciyamoma na kowane ward, ya yi zama da suwa kan yana son su kawo mai cikin unguwanninsu inda babu ruwa, ya za a yi aje a samar da ruwan sha. Sannan Alhaji Aminu Mada ya fara wannan aikin tun 1991 na taimakon borehole. Ba mutum ba ne wanda zai zo ya yi abu ya zo ya yi tsaye ce ni ni yi shi.
Amma ina ganin in haka sa cikin kashi 10, kashi 6 duk inda za ka ga honhon buga-buga handpump, to kusan in ce ma wallahi rabin su Alhaji Aminu Mada ya yi su, kuma ba tare da an bashi ko biyar ba. Ya yi su fi sabilillahi saboda bayan Allah su je su amfana da ruwan. Sannan ne ina ƙara ba da wata shawara kuma ga mai girma gwamna. Ya kamata a ce matsalar ruwan Gusau wallahi matsala ce ƴar ƙanƙanuwa. Idan an haka wurin, in an haka an ka danganta ta ga waɗanda na san ainihin matsalar ruwan, to ita wannan matsalar ruwa matsala ce ƴar ƙanƙanuwa wadda za a kai ƙarshen matsalar ta cikin ɗan watanni kaɗan. Yanzu ina ganin cikin tsaroran oga, ko kuma in ce cikin tsaroran Alhaji Aminu Injiniya, akwai na kawo ci gaba na cewa kowane ward za a je a mai abun nan, me ake ce mashi, za a je a samar da wurin da ya kamata a gina mai borehole na wannan ward ɗin, ya kasance kilomita guda kowa zai iya zuwa ya ja wa'annan ruwan kuma ya amfani da su. Za a yi pumping ɗin ruwan nan daga ƙarfe 6 na sahi zuwa ƙarfe 8 na sahi. Daga nan za a iya ba da ruwan nan tun da ƙarfe 8 na sahi har zuwa ƙarfe 2 na rana. Ina ganin kamar cewa idan aka bi wannan procedure ɗin, insha Allah za a cimma abin da ake buƙata, za a kai ƙarshen matsalar ruwan Gusau. Cewa da a tsaya a ce a je Bakalori Dam ko wani wuri a je a jawo ruwa, yaushe an kai wannan aikin, yaushe an haƙare shi. To ina ganin kamar ma mai girma gwamnati da wuya ya amfani wannan aikin, saboda zai ƙara lokacin shi ne ba a ƙara wannan aikin ba. In kamar maganar da kai na borehole, kowane ward, ward 11 da a gare mu, ina ganin inda ba a je aka yi ba, inda ba a je motan bata je ta yi aikin wannan borehole ɗin ba, sai inda adda matsalar bandit, inda insecurity ya musu yawa. Amma na san cewa Mayana ward, in fara da yanki na, ward ina ne, akwai ƙofar gidan Mayana, akwai filin Ɗan Da'e, akwai filin Ɗan Da'e nan cikin Mayana ward. Sannan in ka ƙare ka zo nan ne a wurin Galadima, akwai bayan Jafatu, akwai bayan Commissioner Quarters, akwai abun nan ne, me ake ce mashi. Sannan ne inda ma nake aiki har yanzu haka, Bebeji Plaza, yanzu haka Bebeji Plaza ba mu da ruwa, muna da matsalar ruwa. Kowa san Bebeji ya san bata da ruwa. Ko da aka gina Bebeji muna dai da reservoir, amma ba mu da rijiya. Haka ya zo ya gina muna rijiya ba da kuɗin mu ba. Ranar da an kai sabi, ana zuwa an kai sabi, sahiya na wayewa aka zo aka gina mana borehole. Duk wanda ba wai tun da asuba ya fito ba, ko da zo ya isko borehole ɗin nan an ƙare, har motar ta fita. To irin wannan mutum irin shi za mu yi sakaki mu rasa?
Daga ƙarshe, menene kiran ka ga 'ya'yan jam'iyyar PDP, musamman manya daga cikinsu waɗanda suka sa a yi da su hana a hana a hannu, da kuma al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Gusau na su mara ma wannan bawan Allah baya?
To alhamdulillahi, abin da nake kira ga al'ummar PDP ta jihar Zamfara, sannan kuma masu son ci gaban wannan tafiya, kuma masu yi ma mai girma gwamna fatan alkhairi, abin da nake so in ba da shawara a kan shi, mu ɗebe son kai da son zuciya da me za mu samu. A'a, yanzu an hito wannan lokacin muna wani ƙangi ne, ƙangi mabuyaci, ba abinci, ba tsaro, ba karatu, babu abubuwa, abubuwa sun taɓarɓare. Duba da yadda wannan gwamnati tamu take sabuwa, gwamnan mu kowa san shi ya san cewa wallahi yana da ruhin taimako, kuma yana da kyakkyawan tanadi akan al'umma ta. To abin da ya kamata mu bi shi da addu'a da fatan alkhairi. Shi kuma wannan bawan Allah wanda hito neman wa kujera, a diba cancanta ta da kuma irin kyakkyawan tanadin da yake ga al'ummar Gusau da kewayen ta gaba ɗaya. A diba kyakkyawar alaƙar da yake da jama'a ta yi, sannan da yadda yake riƙe da mutane na yi, sannan ne duk wasu mahassada da kowa a ƙyale su, a zo a auna shi a ga shin ya cancanta ko bai cancanta ba. Ni wallahi na san waye Alhaji Aminu Mada, na san waye Alhaji Aminu Mada, saboda shekara 15 ba wasa ba ce. Sannan wallahi zaman da ni a duniya ban taɓa zama da wani mutumin kirki wanda ya kai Alhaji Aminu Mada zama mutumin kirki ba. Alhamdulillahi, babu abun da zan ci ga Alhaji Aminu Mada. Duk abun da zan gayi, to insha Allah masu kallo na kila sun hi ni sanin ma wani abu bisa gare shi, bisa ga ni ga abun da ni sani. Alhamdulillahi,